Akwai wani kuskure da 'yan uwan musulmai suke yi a Facebook, wanda hakan ka iya zama kamar raini ko cin zarafi ko wulaƙanta Allah Maɗaukakin Sarki da manzansa. Na sha ganin mutane suna wannan kuskuren. Mafi yawanci idan na gani, zan bi mutum ta inbox in mai gyara. Wannan abun ba wani abu ba ne ba illa amfani da wani background idan mutum zai rubutu. A cikin 'yan shekarun da suka wuce, Facebook sun fito da wani tsari na taimakawa wurin yin rubutu mai kyau ta hanyar amfani da wasu templates na background, wasu kaloli ne, wasu da hoto da sauransu. Wannan hoton da kuke gani a screen ɗina yana nufin cewa duk abin da zaka rubuta a ƙarƙashin wannan sticker ɗin ko kuma ƙarƙashin wannan template ɗin na background, abu ne wanda kake ƙyama, abu ne na ƙazanta, abu ne wulaƙantacce, abu ne wanda in ka gan shi zai iya saka amai. Kuskuren shine mutane da yawa ba san da haka ba. Suna amfani da shi wurin posting abubuwa waɗanda za ka ga mutum ya da sunan Allah a kai ko kuma sunan manzon tsira sallallahu alaihi wasallam a kai. Kun ga kuwa duk abin da aka yi shi don a sa abin da zai sa amai ko kuma abin ƙyama ko abin ƙazanta, bai kamata a ce an yi haka ba. Idan da za ka ɗauki kalma ta poo ko kuma poop ka rubuta a Google search, ka rubuta poop emoji, za ka ga wannan hoton na wannan abin mai kama da ɗan dodo mai idanuwa guda biyu ya fito maka. Wanda hakan yake nufi cewa shi wancan abin an yi shi ne na abu da yake na ƙazanta. A wasu wuraren za ka ga suna haɗa shi da abubuwa na amai. Saboda kasancewa duk abin da za ka yi amfani da shi akan wannan rubutun, ka tabbatar abin da kake ƙyama. Kamar kullum, suna Salim Salisu daga tashar Salim Fatek. Idan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu, kar ku manta ku biyo mu a TikTok a Salim Fatek, a YouTube Salim Fatek. Jazakumullah, sai mun sake haɗuwa a wani shiri na gaba.